Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da yake taɓo ɓangare daban-daban na al'umma a ta fuska daban-daban. A wasu lokutan mu fita mu same su ƙafa da ƙafa, wasu lokutan kuma mu gayyato su inda muke cikin wannan shiri domin tattaunawa akan batun da ya shafi al'umma ko kuma yake taka rawa a wannan lokaci. A wannan lokaci muna tare da Muhammad Chamama. Zai sallama a gare ku sannan ku ji batun da za mu tattauna da shi a wannan rana. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
To, Malam Muhammad Chamama, a matsayinka na matashi ko dattijo, matashin dattijo za a ce.
Matashi dattijo, gaskiya ne.
Yanayi na wannan lokaci, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa musamman a kafafen sadarwar zamani ta hanyar ƙirƙirar wato wani dandali wanda yake haɗa mutane daban-daban tare da gudanar da waɗansu ayyuka wanda na san masu kallo za su ji.
Daban-daban, gaskiya ne.
A dunƙule, a taƙaice, me kai, wace gudunmawa ka bayar a wajen kafa irin wannan dandali da kuma dandalin da ka kafa da abubuwan da ka yi amfani da su?
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi ni, ya yi ka, yi masu sauraron mu.
Na'am.
Muna ma Allah godiya da ya bar mu da imanin mu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Muhammad Chamama. Kuma babu shakka ina ɗaya daga cikin mutanen da suke jagoranta wani ɓangare na harkar social media a Kano. Social media, kafin kai ga baka ansar ka, wata matattara ce ko wance wata jami'a ce ta rayuwa.
Na'am. Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya. Idan ka ɗauki a ɓangaren abubuwan da muka fi sani na ɓangaren social media, in aka ambato su zaka ce Facebook, WhatsApp, Twitter, su ne da kusan manya waɗanda aka fi amfani da su wajen matasa suke layi ko kuma rige-rigen shiga. To zan yi bayani akan ɓangaren guda biyun insha Allah.
Na'am, kamar wanne da
Ɓangaren Facebook da kuma shi WhatsApp. A ɓangaren WhatsApp, hakika muna da groups sun fi guda 6,000 a iya Kano kawai. So that A iya Kano.
A iya Kano.
So that amma wanda duka kuma suna da members ɗinsu wanda suke taka rawan da daidai suke son su taka. Abu na biyu kuma shine idan ka ɗauki wannan guda kamar 6,000n, to ba kowanne ne yake da cikakken suna ko kuma wani manufa wacce zaka ce gashi ba. Wata an kafa ta ne kawai don wani abu na abun da su wannan mutane suka tanada, maybe ko na alkhairi ko ba naka ba, amma ba su da policy wanda za su kafa kansu yadda ya kamata.
Na'am.
To akwai kamar shekara ɗaya da ya wuce an yi zaɓen admins na groups groups WhatsApp a Kano, wanda aka zaɓi wani ana ce masa Ibrahim Khalil, jagora ga wani group da ake ce masa BL Foundations. Kusan shine jagora a yanzu, shugaba gaba ɗaya a Kano.
A Kano.
To ina ɗaya daga cikin executive ɗinsa masu bai shawara da kuma da wanda ake zama da su don tsara yadda ya kamata a gudanar da ayyuka.
Na'am.
In na dawo ɓangaren mu na nawa kenan wanda muka ce mun yi, mun kafa shi ne, kamar muna da ƙungiyar masoya juna wanda mun kai shekara 6 a Kano muna ayyuka daban-daban wanda suka shafi rayuwa ta duniya da kuma lahira.
Na'am.
Kamar in ba zan manta ba, lokacin da muka fara kafuwa da kafin mu zo masoya juna, da ba sunan mu kenan ba.
Na'am.
Muna kiran kanmu masoya sahabbai.
Na'am.
So that wani abu ya sa bayan mun taru mun kai mu wajen 50, sai muga ya kamata to tunda mun kai wannan limit, ya kamata mu san wani suna za mu sa wanda ba zai taɓa mutuncin kowa ba, ko ba zai taɓa wani, ba zai ji kamar an ware shi ba.
Wanda zai ɗore.
Idan ka ɗauki ɓangaren addini, in ka ce masoya sahabbai, akwai wanda zaka kamar cewar su kamar suna ɗan wani abu dai haka irin na addini. To in wani mutum yana can ɓarin ba zai iya ba gudunmawa yadda ya kamata ba. Amma in ka cire wannan sunan, ta dama duk musulmi na gari ba zai so ƙin sahabbai ba, ba zai so ƙiyayya da sahabbai ba, masoyinsu ne. To sai muka sa wannan a zuciyarmu, sai muka to ya kamata mu mai da shi a masoya juna.
Masoya juna.
Ta yadda in aka ce masoya juna, to in dai mun haɗu da kai, to ina son ka. Ba wai namiji ne ko mace ba, a'a, mace da namiji sunan mu ɗaya, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya.
To da haka muka kafa ƙungiyar Masoya Juna. Daga lokacin muka yi tunanin ya za a yi mu samu mata tsari yadda za mu san muna da manufa.
Na'am.
Duk wanda ya tambaye mu meye manufar mu, za mu ce manufar mu kaza da kaza. So kaɗan daga cikin manufar mu, duba da yanayin lokaci, kaɗan daga cikin manufar mu shine taimakon mu kanmu ɗin. Tunda mu kanmu mu ma sai yawwa, mu ma muna son mu taimaki kanmu.
Taimakon juna.
Daga nan kuma muna iya taimakar wani na waje. Ta hanyar da muke taimakon kanmu shine a lokacin kenan idan wani ya tashi biki ko wani abu na jajantawa, mukan haɗu mu yi wakilci mu je mu jajanta masa ko mu taya shi farin ciki.
Na'am.
Mukan yi wani donating, ma'ana mu haɗa wani abu wanda kowa zai fitar daga aljihunsa don mu taimaka ɗaya daga cikin members ɗin namu. Ba zan manta ba, akwai wanda ya yi aure a group ɗinmu kuma members ɗin ya aura, sai muka ce to abin da za mu yi, mun ɗauki nauyin sadakinsa.
Gaba ɗaya.
Wanda gaba ɗaya mu members mu za mu biya wannan sadaki a lokacin, mu kuma muka biya sadaki aka yi wannan aure kuma suna zaune lafiya insha Allah. Sannan kuma a ɓangaren taimakon wayansu, mun je gidan gyaran hali, mun kai musu abubuwa da yawa na tallafi, kama daga omo, sabulu, duk wani kayan da mutum yake buƙata don ya rayu, ko da babu yawa, daidai ƙarfinmu.
Na'am.
To mun taru mun yi wannan. A shekarar da ta wuce, lokacin da aka fara annoban nan ta coronavirus, so that shi ma mun yi ƙoƙari mun je mun ziyarci gidan ƙananan yara na nan Tudun Maliki, kuma mun yi musu daidai abin da ya kamata mu yi musu daidai gwargwado.
Na'am. Eh.
So that ta ɓangaren amfanu kuma daga ce a social media tana da amfanu sosai ta wajen tuna daman ka haɗa abu guda biyu, dole ina da amfani da kuma rashin amfaninsa.
Na'am. Eh. Da kuma akasin haka.
So social media duk inda mutum ya ɗauke ta, to zai tsinci kansa ne a irin wannan gurbin. Idan ka ɗauke ta ta hanya mai kyau, to tabbas Allah zai taimake ka haɗu da mutane nagari. Idan kuma ka ɗauki social media ta hanyar da ba daidai ba, misali ka ɗauki kai neman mata za ka yi, ko kuma ke neman maza za ki, ko kuma kai 419 ma kake so ka yi, to duka social media za ka haɗu daidai kai.
Har wanda ya fi ka ma.
Har wanda ya fika sai dai ƙara makaranta a wajensa. So that to ta ɓangaren amfaninsa ko rashin amfaninsa kenan, ya rage mutum shi zai ɗauki wani ɓangare yake so. Alabashi duk abin da ka san hannunka ya rubuta, to ka san cewa ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka akan abin da ka rubuta.
Kowa ma ya aikata wannan haka yake.
Yawwa, sai an tambaye ka akai.
To masu kallon mu, shirin Ana Yi Da Kai kuke kallo, wanda muke tattauna da Muhammad Chamama, shugaban ƙungiyar Masoya Juna, wadda ke ba da gudunmawa a cikin wato mambobin wannan ƙungiya da kuma al'umma waɗanda suke a wajen gari ko kuma waɗanda ba 'yan cikin wannan ƙungiya ba.
Wannan shine.
Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, Ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To bari mu mai da kai baya kaɗan.
Na'am.
Dukkanin abin da mutum ya yi, ba mamaki wani ƙila ganin wani ya yi sai ya kwaikwaye shi, ko kuma a yi tunanin abin a ransa. Menene dalilin da ya sa aka kafa wannan, kuma ta yaya aka fara? Misali, wani ka gani ya yi har ya baka sha'awa abubuwan da suke yi, ko kuma a'a, kawai kai tunanin haka sannan ka tattara mutane wajen fara gudanar da wannan?
To gaskiya ne, kamar inda mai gabatarwa ya yi tambaya, kowanne abu in dai kana da hankali kamata in za ka yi shi ka zamto kana da dalili. Kuma in ka yi shi ka san sai ka ansa tambaya a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaskiya tun kafin kawo shekarun yanzu mutum ne ni mai son ƙungiya. Domin na ittifaƙi wata rana malamin mu yake ce mana, tsintsiya ɗaya in za a raba mutane 1000 ba za ta iya yin shara ba. So, amma idan aka haɗe ta ko ta mutum 10 ce guda ɗaya biyu ta kai 10 aka haɗe ta waje ɗaya aka ɗaure, to za ka share abin da kake so kuma ga ka samu abin da kake so.
Eh. Eh.
Sai na tunanin cewa in har babu ƙungiya, inda ƙungiya za ka cimma duk burin da kake so na alkhairi.
Na'am.
Idan ko babu ƙungiya ba za ka iya kai ga abin da kake so ba, kai kaɗai ba za ka iya ba, domin Bahaushe yana cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Mm.
Sai an taru, ka zo na zo, hikimanka ta zo na zo, sannan za ka iya wannan. Gaskiya Allah ya sani ina tausayin marayu sosai.
Mm.
Duk da ni ban taɓa yin maraici ba.
Mm.
Yanzu haka ina da iyayena gaba ɗaya.
Mm.
So amma akwai marayu da na san mahaifina yana riƙewa, kuma wani yanayi ne ya sa ba 'yan uwansa ba ne, amma wani yanayi ya sa dole yake riƙe su na rayuwa. Tun daga wani lokacin na ji cewar to ya za ka taimaki maraya.
Na'am.
Kuma ga inda malamai suke gaya mana cewar shi taimakon maraya abu ne mai falala sosai, wanda aka ce ko da shafa kansa kai da niyyar jin kansa to kamar tamkar kayi sadaka ne.
Mm.
To wannan kusan shine dalilin da ya sa muka kafa shi wannan group, kuma muka kafa shi ta muka haɗa mutane daban-daban masu wa'anda inda ba dan shi ba da maybe ba zan iya zuwa ma inda suke ba.
Mm. Eh.
Dan muna da manyan mutane a garin nan wanda ina ganin har da wani daga cikin manya a cikin ɓangaren ilimi a Kano yana cikinmu.
Mm.
Akwai manya-manyan likitoci a cikinmu, akwai manya-manyan 'yan jarida a cikinmu, akwai manya-manyan 'yan sanda a cikinmu, wanda duk suna cikinmu kuma ana tafiya tare.
Mm. Mm.
Akwai kuma ɗalibai na boko ko kuma ɗalibai na addini, duka suna cikin wannan tafiya.
Mm.
Dan a yanzu mun kai aƙalla mu 150, kuma kowa in Allah ya da muna da data nasa, mun san meye harkokinka, mun san meye manufarka, meye abun nan ɗinka a wannan tafiya.
Na'am. Mm.
Wanda duk muna kyautata kowa zato insha Allahu ba mu wannan muke zaton zai yi wani abu wanda ba daidai ba, wanda zai shafi wani abun nan namu. Kusan wannan shine dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya.
So abu ne misali tun da ka ce ƙungiya, za ka tattara mutane daban-daban, kowa da irin halinsa, kuma ba wanda ya san kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma sannan hanya ce, ban sani ba ko wane hanyoyi kuke bi wajen tara mutane irin wannan?
To gaskiya ne, muna bin hanyoyi da yawa.
Mm. Mm.
A cikin hanyoyin da muke bi akwai muna yin meeting aƙalla daga wata 3 ko wata 6, tunda kaga muna da members har a wajen Najeriya.
Mm. Na'am.
Muna da members wanda bai taɓa zuwa Najeriya ba.
Mm.
Muna da members a Malaysia, muna da member a India, ko da ita 'yar Najeriya ce.
Mm. Mm.
Sannan muna da members a cikin Najeriya a jihohi daban-daban wanda gaskiya ba mu wasu ma a social media ɗin muka haɗu ko muka san cewar mutanen kirki ne muka kawo su cikinmu.
Mm. To yanzu kamar mutanen nan da suke haɗuwa, kamar yadda za a haɗu dai a kafar sadarwar zamani ɗin, kamar social media ɗin da kake faɗa.
Na'am. Na'am.
Waɗansu ma ka ce ba a nan suke ba. Tattaro irin waɗannan ka tantance cewar ya halin mutum yake ko kuma ya yanayin niyyarsa take wajen haɗa mutane waje guda.
To gaskiya ne, ka zo da abin da kuma na san mutane za su fahimta.
Mm.
A masoya juna muna da ESCO, sannan kuma muna da masoya juna 1 da 2.
Mm. Mm.
Idan ka zo ka ce kana son masoya juna, to muna kai ka wannan ESCO ɗin a yi ma tambaya wadda baka taɓa zaton ita za a yi maka ba.
Mm. Mm. Mm.
Ka ansa, in ka ansa ba za mu kai ka normal masoya juna direct ba, har sai mun kai ka masoya juna 2.
Mm.
Kamar mun yi screen ɗinka a nan, mun ga mu'amalarka.
Eh. Mm.
Tunda wannan kowa ma muna iya sawa.
Mm.
Idan muka ga mu'amalarka a nan muka ga gamsuwar to kai mutum ne na gari, sai mu ɗauko ka tun da muka san ma da wancan wani ɗin ba.
Mm.
Kuma duk galibin members ɗinmu a can muka mai da hankali.
Mm.
Wannan kawai ana yin sa ne for hira da waye da sauransu.
Mm.
To sai mu ɗauko ka daga nan sai mu mai da kai wancan, sai mu cire ka daga wancan. To mun san ka, mun jinjina ka, mun san ka cancanta.
Wannan shine abin da muke muna gane cewar mutum na gari ne ko akasin haka.
To, tattara mutane wuri guda abu ne da ake fuskantar ƙalubale, musamman wanda yake harka ta ƙungiya. Kana cikin harka ta ƙungiya kuma kana sha'awar harka ta ƙungiya.
Na'am.
Kuma yin ƙungiya ka tara mutane kowa da irin halinsa da manufarsa da tunaninsa da abin da yake son ya cimma, kuma ana son a tattara akan abu ɗaya wajen cimma muradi guda ɗaya.
Na'am.
Wane irin ƙalubale aka taɓa fuskanta wajen tattara wannan?
To gaskiya kamar yadda ka sani, shi ƙalubale ko kai da abokinka ne kana da ƙalubale da yawa.
Mm. Na'am.
Ko ni da kai a ce abokai ne, to muna da ƙalubale da yawa. Sai dai me ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka magance. Hanyar da za ka magance shine kai a matsayinka na shugaba ka zauna da kowa lafiya.
Mm.
Duk wanda ya kawo maka ƙorafinsa ko kuma ya kawo maka wani ya yi masa kaza, to ka san inda za ka dan sai ka zama munafiki a tsakaninsu.
Mm. Mm.
Na yi magana da wane ya baka haƙuri, ko da bai ba da haƙurin ba, kai ma wancan na yi magana da wane ya baka haƙuri kuma kuskure ya maka.
Mm. Mm.
To idan kai haka, kai a matsayinka na shugaba ka zama kamar munafiki a tsakani, ba munafiki na wancan ba, amma dai na sulhu, na alheri.
Mm. Mm. Na alheri.
To in ka zauna haka sai ka zauna da kowa lafiya kuma ka tafi da kowa lafiya.
Eh. Mm.
Amma dole 'yan matsaloli da ake fuskanta yau da gobe ba za a rasa ba.
Mm.
Muna fuskantar matsaloli yau da gobe, wannan zai karya doka yau, wannan zai je wa wancan ba daidai ba kaza a hukunta shi kaza, sai kuma ya ce shi ya ga ya dace ya dawo a yi haƙuri ya dawo. Sai mu je a ladabtar da shi, in tara ne ma a ci shi tara, in wani abu ne ma a yi masa. Abin da ka manta baka tambaye ni ya muke yin sources na kuɗi.
Mm. Eh, ai tukunna ina nan tafe.
Eh, to na'am.
Mm. A kamar yanzu kamar da kake magana akan dokoki, na ji ka ce akwai dokoki.
Eh,
Waɗanne irin dokoki ne kuma ya ake har da ka yi magana ma akan tara da ake iya cin mutum?
eh, to mun yi tunda ƙungiya ce, kafin ka zo za mu gaya ma dokokinmu.
Mm.
Muna dokoki daban-daban aƙalla sun kai 10, wa'inda waɗansu suna da A da B kuma ko yauwa.
Mm. Kamar me?
Kamar na farko, dole ka yi wa shugabancin gida biyayya.
Mm.
Dole ka yi wa Allah da manzansa biyayya akan abin da kasancewar ba haramun ba ne. Wanda a yau in na yi chat bana tsoron matata ta ɗauka ta gani, ko bana tsoron abokina ya ɗauka ya gani.
Mm. Mm.
Bana tsoron a ce yau a group ɗina akwai yayan matata a cikin group ɗina, a cikin masoya juna, wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da matata.
Mm. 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 Mm.
To irin wanda a ce zaka ji cewar ba za ka yi nagari ba ko makamancin haka, ba za ka so ma ka sa wani ba. Yauwa, yauwa.
Musamman siriki.
To dole mun tsaya wajen wannan dokoki cewar a kare wannan dokoki don a zauna lafiya.
Mm. Mm.
Kuma mun tanaji hukunci ga duk wanda ya karya doka.
Mm.
Misali idan mutum ya yi ƙi biyayya ga shugabanci, za a iya cire shi kwana 2 ko kwana 3.
Mm.
In ta kama sati, wani ma muna sallama da shi mu ce ba za mu iya zama da shi ba. Sakamakon mun ga abin da yake yi ba za mu iya zama da shi ba.
Mm, ba wanda za a iya jurewa ba ne.
Ya ba wanda za a iya juriya ba ne. Eh, wannan shi ne.
To, ka yi magana wajen tallafawa misali marayu ga kuma wannan dai misali an ji a hanya ce ta idan mutum zai yi aure ko kuma wani abu ya same shi za a iya tallafa masa. Sannan kuma kuna kai wa marayu tallafi.
Na'am.
To wancan dai kusan shi ya ɗan fi ɗaukar hankali. Wannan a iya cewa ƙila ko su mutane mambobi ne za su haɗa.
Eh, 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 eh,
Wannan kuma da za a je a kai wa marayu gidan masu gidan gyaran hali da sauransu.
eh.
Ta ina ake samun wannan kuɗin kuma?
To muna samun wannan ta hanya guda biyu.
Mm.
Ta farko ga mu kanmu da muka yi da zamuyi.
Mm.
Ta biyu kuma muna iya neman wa'yansu daga wajen ba ma members ɗinmu ba.
Eh.
Idan muka ga mutum mai yi ne, tunda muna da registered.
Mm.
In muka ga mai yi ne za mu je mu ce za mu wakilta shugabanni aƙalla mutum daga 5 zuwa 10 masu hankali.
Mm.
Ga buƙatar mu ga su wane da masu buƙata iri kaza idan za ta yiwu. Misali kamar a FCE Kano, ina ganin shekara 2 da ta wuce na jagoranci biya wa ɗalibai mutum 11 naira 26,000 kuɗin makaranta.
Mm. Mm. Mm.
To a lokacin mun haɗu da wata ƙungiya ana ce mata Kano Forum.
Mm. Na'am.
Suka shigo ciki suka ba su ba members ba ne kamar yadda nake nuna ma, su ba members ba ne amma suka shigo cikin mu, eh, suka haɗa mu da wani mai arziki a nan garin ya biya wa wayannan mutanen kuɗin makaranta.
Mm. Mm. Don ba da gudunmawarsu.
Kuma su ma ba members ɗinmu ba ne.
Mm.
Amma me da suka kawo koken mu ciki, da suka kawo koken su cikin mu, muka to ya kamata mu kawo don mu ga yadda za a taimaka musu.
Na'am. Akwai rawar da za ku iya takawa.
Eh, ko muka shige gaba aka biya musu wannan kuɗin makaranta. Maybe ma yanzu wani na jin zai iya sauraron mu akan haka.
To, duk abin da aka shirya akwai manufa da ake son a cimma a nan gaba.
Wannan shine.
Me ake son a cimma a nan gaba?
To manufarmu dai bai wuce yadda za mu ji ƙan Marayu ba, gaskiya ita ce babbar manufarmu.
To me kuke so ku ɗauka? A'a, kuna son ku samu dama ta yadda za ku ɗauki nauyin marayu, ku dinga yi musu abu na kullum kullum ko sati sati ko wata wata ko shekara shekara?
Ai a manufar mu inda muka taho, za mu so a ce akalla muna da marayu akalla kamar guda 300, wannan a ce ƙungiyar Masoya Juna ita ce take kula da karatunsu da cinsu da shansu.
Gaba ɗaya. Kullum.
Wannan shine buƙatar mu. Mu ga mu ne za mu fara wannan a Kano, a ce wata ƙungiya ta social media ta ɗauki nauyin akalla maraya ba ɗaya ba, ba biyu ba, akalla 200 ko 300, wannan su ita take ciyar da su, take kuma kula da karatunsu. Wannan shine manufar mu.
To, saboda lokaci, ban san menene shawarwarinka ga musamman ire-iren mutanen da suke amfani da kafafen sadarwar zamani wajen yin waɗansu abubuwa ta hanyar da bata dace ba.
To gaskiya dai saƙo na a gare su shine, ko da ɗaki ka shiga ɓoye, ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, duk wani wa'azi da za a yi maka da wani waye da za a yi maka ya zo ƙarshe. Ka ji tsoron Allah, abin da kake rubuta Ubangiji yana kallon ka, kuma hannunka ɗan yatsan da kake tafin shi zai ba da shaida a kanka ga abin da ka rubuta. Wannan shi ne.
To a wannan lokaci, Muhammad Shamama, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To kafin in sallama da masu sauraro, cikin minti 1, akwai hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu ta hanyar lambar waya ta 080 37 71 0564, ko kuma ta shugabanmu 090 70 74 44 44. Wannan su ne hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da Muhammad Shamama a cikin wannan shiri na Ana Yi da Kai, a batu na kafafen sadarwa da kuma irin tasirin da yake wajen taimakawa marasa ƙarfi a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Kun ji irin gudunmawar da suke bayarwa, musamman wannan ƙungiya tasu da suka kafa ta a yanar gizo ko kuma kafar sadarwar zamani ta hanyar dandali na WhatsApp. A madadin sa da waɗanda suka taimaka wajen shirin ya kammala, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Salam.